Idris Mai Wushirya ya ƙaryata zargin da ake musu shi da Aisha Najamu akan Murja.
Baki mamaki Hajiya, ki duba yau rayuwa ki gani, wai Aisha Najamu da Idris Mai Wushirya su ne za su iya kai takarda su ce sun yi ƙara ta ƙara har a kotu da Bamfai sun yi ƙara ta.
Aisha, ku sani a rayuwar duniya babu wani abu mai ɗorewa, kuma babu inda ake cin riba sama da haƙuri. Zaman tare bai ce haka ba. Duk abin da Murja za ta yi muku, duk abin da Murja za ta yi muku iya fatan baki ne, bata dake ku ba, bata zage ku ba.
Wanda ni in dai ina da da na sa a cikin wannan abun ko na jamu da ta sa a cikin wannan abun dan a kama Murja, Ubangiji ya Allah, inda Murja ta tafi Allah ka tura mu can na dawwama har mu mutu a can. Allah ka janyo wa'adin da zai sa mu a kama mu a kai mu wannan gurin har rayuwar mu ta ƙare. In dai na san ni na sa aka kama Murja a wannan sabgar beddan, Ubangiji ya haramta min rahamarsa ta duniya da ta kiyama. Ni in na san da wannan abun, kar Ubangiji ya yi min rahama.
Tashin hankali ba a sa maka rana. Hargitsi dai ya kaure a TikTok akan wannan lamari na Murja Ibrahim Kunya, wadda ita tuni ma tana kulle a gidan gyaran hali wato kurkuku. Tun da farko dai majalisar malaman jihar Kano sun shigar da Murja ƙara tare da sauran wasu daga cikin 'yan TikTok da mawaƙa akan waƙoƙin batsa da kuma wallafe-wallafe na iskanci da rashin kunya. To wannan lamari na Murja dai za a iya kiran shi da tsautsayi, domin kuwa idan za a yi maganar asalin 'yan iska a TikTok ba za ma a sata a ciki ba, saboda akwai iyayenta da kakanninta da suka dame ta suka shanye a iskanci. Domin ita Murja ma idan za a duba wani ɓangaren ba iskanci ne sa ta yi suna ba, barkwanci ne, domin kuwa ita ta fi yin bidiyoyin barkwanci waɗanda za a gani a yi dariya. To amma kuma akan manhajar ta TikTok akwai matan da ba sa wallafa komai face tsantsar iskanci da baɗala da kuma rashin kunya. Amma kuma sai gashi tsautsayin bai biyo ta kansu ba sai ta kan Murja Ibrahim Kunya. To ita dai majalisar malaman ta shigar da ƙara akan waɗannan mutane, ciki kuma har da Murja. Sai dai kuma tun daga lokacin ba ƙara ta da magana ba, sai magana ta yi shiru kamar an manta. To kwatsam kuma Murja tana tsaka da shirye-shiryen birthday ɗinta, sai kawai ji ta yi jami'ai sun yi ram da ita a cikin otal ɗin Tahir Guest Palace da ke jihar Kano. Daga nan bayan an kama ta sai aka wuce da ita hedikwatar 'yan sanda da ke Bamfai a jihar ta Kano, inda kuma a nan ne aka rufe ta a sel ta kwana. Daga ofishin 'yan sanda na Bamfai ne kuma sai aka wuce da Murja kotu, inda aka gurfanar da ita a gaban alƙali. A lokacin hukuncin, lauyan Murja ya nemi a sassauta mata a miƙa ta hannun Hisba domin ta yanke mata hukunci. Amma alƙalin da ke jagorantar shari'ar ya ce sam bai yadda ba, inda a nan take alƙalin ya bada umarnin cewa a miƙa Murja zuwa gidan yari wato kurkuku, ko kuma mu ce gidan gyaran hali. To sai dai kuma kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Sai aka ji hukuncin da aka yanke wa Murjan ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da tuhumar da majalisar malaman suke mata, kamar yadda Freedom Radio ta rawaito, lamarin da ya matuƙar ɗaurewa mutane kai. Wannan kuma shine rahoton da Freedom Radio suka wallafa akan batun, kamar yadda muka ba ku labari jiya, rahoton ya ce. Kotu ta aike da Murja Kunya zuwa gidan yari. Kotun Shari'ar Musulunci da ke filin Hoki a Kano, ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Halliru, ta aike da 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan yari. Lauya Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya karanto mata tuhume-tuhumen da ake mata wanda ta musanta. Ana zargin Murja da ɓata suna da barazana ga Aisha Najamu ta shirin Izzar So da kuma Ashiru Idris wanda dukkaninsu abokananta ne. Kotun ta ɗage sauraron ƙarar zuwa 16 ga watan Fabrairun da muke ciki. Sai dai lauyan Murja, Barista Yasir Musa, ya nemi a tura ta zuwa Hisba maimakon gidan yari, sai dai kotun bata amince ba. Wannan shine rahoton da Freedom Radio suka wallafa, wanda ya tabbatar da cewa ana zargin Murja ne da yin barazana da kuma ɓata sunan abokananta, wato Aisha Najamu da Idris Mai Wushirya, kuma akan haka har ta tafi gidan yari.
To sai dai Idris Mai Wushirya kai tsaye ya karyata wannan al'amari, inda ya tabbatar da cewa babu hannunsa da shi da Aisha Najamu akan abubuwan da suke faruwa da Murja. Ga kuma abin da Idris ɗin ya faɗa da bakinsa.
Da safe muna zuwa kawai sai ake gaya mana cewar ga waɗanda suka shigar da ita ƙara. Malaman jihar Kano ne da lauyoyin nan tun wannan maganar kamanci. To yanzu saboda an za ta yi wannan beddan shine aka kawo ƙara. Kuma mutane idan za ku yi wa kanku adalci, tunda aka yi wannan maganar ita kanta bata fito ba, ta dai yi tunani an kuma ziga ta ne zan ce ko wani abu, ta fito ta ce da ni da Najamu muka sa aka kama ta. Wanda ni in dai ina da A da na sa a cikin wannan abun ko Najamu da ta sa a cikin wannan abun dan a kama Murja, Ubangiji ya Allah inda Murja ta tafi Allah ka tura mu can na dawwama har mu mutu a can. Allah ka janyo wa'adin da zai sa mu a kama mu a kai mu wannan gurin har rayuwar mu ta ƙare. In dai na san ni na sa aka kama Murja a wannan sabgar beddan, Ubangiji ya haramta min rahamarsa ta duniya da ta kiyama. Ni in na san da wannan abun kar Ubangiji ya yi min rahama. Ba wai dan ina tsoron wani na fito na wannan ba, an ka kadamin da zan yi maganan ni. Yauwa. Sai Murja tana fitowa duk faɗi tashin da muka yi, muna zuwa da yamma sai na ga Murja tana caccanja fuska, sai na ga ta ce na ga kamar yarinyar tana caccanja fuska, na ce ba haka ba ne, kawai damuwar fureja abin nan ne da yake faruwa. Kawai ana sako Murja sai na ga status ta yi, ta ce wai mu kasa aka kama ta. Na shiru da wannan sai na ga ta goge status, sai can sai na ga a TikTok an fara ciran hotunan iyayenmu ana ta tsina tsina, ana duniya ta yi ta akan mu, mu ne tsinanu wa'anda mutane. Bari in ba ku shawara, ba wai don ku yarda da ni ko don kar ku yarda da ni ba, a'a. Idan abu yana faruwa, Murja alal misali, Murja da ni da Murja duk muna abin da bai kyautu ba, mu mun sani. To amma duk sanda muke wannan abin kun taba fitowa kun ce ba a kyauta ba, sai a yanzu da aka zo hukuma ta ɗauki mataki kawai saboda ta fito ta yi rubutu ba ma da baki ba, tana zargi tana wani tunani, shikenan ku ɗauka kuke tsine mana albarka, kuke ci mana mutunci. Da kaga masoyanmu suna cewa mu fito mu wannan mu kare kanmu, mu kuma ku kuma kuna fitowa kuna tsine mana maƙiyanmu. Dama mun san maƙiyanmu ne wanda ba mu sani ba, ba ku da tabbas, ba ku ji daga bakinmu ba. Ita kanta bata fito ta muku wani isasshen bayani, kawai ta ce muku ana ta waya har sai da aka kama ta, wai burin ya cika. Daga ƙarshe wannan abun yayi yawa, muka zo muka samu su 'yan sandan da suka zo suka kakarata, muke magana akan abin nan. Malaman nan abin da suka ce Murja ta daina abubuwan da take zage-zage da meye da meye da meye da lauyoyinta. A haka aka bar Murja za ta dawo jibi za a zo a kashe kes. Amma Murja tana fita ta zo ta yi wannan kwabar. Mu kuma muna zuwa da suka ji wannan kwabar sai suka ce dan menene mun gaya miki, kuma ko neman ki ake yi muka rasa wanda zai neme ki, ba za mu sa su ba, za a sa mu a ce ni informant da za a kama Murja, saboda an san sai mun gaya miki. Kuma sannan ma ni ina nake da kunyar da zan je gurin hukuma in ce zan kai ƙarar Murja a kama ta, alhalin duk abin da muke yi tare muke yi. Amma mutane suka zo suka dinga zagin iyayenmu, kuma duk wanda izagi iyayena na san ana kai kuma ba a fasa ba, kuma ba za a fasa ba, ban yafe masa ba. Na rantse da la ilaha illallah ba zan taɓa yafe wanda ya zage ni akan kes ɗin nan ba, ba tare da ya san me yake faruwa ba. Wasu dama makiyanmu ne sun fito suna ta ce kuce ana magana, mun yi shiru. Na san me nake yi, ba zan fito in yi sakarci da kuka saba ba. Aka fito aka dinga wannan zage-zagen, shi ma mun cuci Murja, mun yi me, mun hana ta ayi bedde, wanda komai na wani beddan nan yana cikin jakata, har da jakar a lokacin da aka kama mu. Har yanzu kayan beddan nan ban sa su ba, da kuɗin da na canzo zan yi liƙi, da mutanen da na tattaro wa Murja su zo su yi mata abin alkhairi a gurin beddan ta duk ta sani, amma saboda wasu sun zuga ta ne ko wani abu ta fito ta yi wannan. Bayan mun zo nan aka zo aka ce da Murja, malamai suka ce su ba za su janye makes ba tunda sun ji wannan abin da ta zo, kuma still abin da aka hana ta shi ta fito yi, to za su tura ta kotu. Sai a lokacin ne nake cewa da Najamu, dan Allah dan Annabi, mu dai kawai abin da na sani, Murja ta fito ta yi bidiyo ta ce yadda ta san cewar ba mu muka sa aka kama ta, ta fito ta bidiyo ta ce ba mu muka sa aka kama ta ba. A daina zagin iyayenmu ana ci mana mutunci.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza.
Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rome Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.